أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a abin da ya shahi tarbiyya. A darasin da ya gabata mun ji bayani akan abin da ya shahi tsarkake aiki domin Allah, sannan kuma da abin da ya shahi kiyaye dokokin Allah. Wato mutum ya zamo mai ba da tarbiyya ta gari a ɗiyan shi da kuma ɗaliban shi. Idan uwaye ne, su ba ɗiyansu tarbiyya mai kyau a cikin gida. Idan kuma malamai ne a makarantun ne, su ba ɗaliban su tarbiyya ta ƙwarai. To sai ce kuma su masu siffantu da abubuwa kamar haka, abubuwa guda biyar wanda muke cikinsu. Abu na farko ya ce su tsarkake ayyukansu, duk lokacin da za su aiki su yi shi domin Allah. Kada su damu da abin da wasu za su faɗa ko su nuna musu. Ba su damu da komi ba sai suna yi domin Allah ne. Ba su kula da yabon mai yabo ba ko kushewar mai kushewa, bai dame su ba wannan. Wanda yake abu domin Allah babu ruwan shi an yabe shi ko an zage shi. Abu na biyu, ya zama mai jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah a bayyane da a ɓoye kenan. Shi ne ya ce abun da ya kamata mutum ya kasance, ya zamo ya lazimtu da abubuwa na farilla da wanda suke na an wajibta mishi su, da na wajibi da na farilla. Ya nisanci abubuwan da suke na haramun, an haramta mishi su. Ya kuma kiyaye lokutan sallah, ya riƙa sallah a cikin lokacinta. Yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu na jin tsoron Allah masu taimaka mishi shine yawan ambaton Allah da yawan karatu Alkur'ani da kuma aiki da abin da ke cikin Alkur'ani kin, kai ilimi ka aiki da shi. Sannan kuma wato bayan wannan ya riƙa yawaita sallolin nafiloli, ya riƙa yawan tuna mutuwa, cewa Allah ya halitta shi kuma zai rayu a wannan duniya tsawon wani lokaci, daga baya kuma a karɓi rayuwar shi. Ya riƙa tuna wannan, ya san zaman shi na duniya ɗan lokaci ne. Sannan kuma mutum ya riƙa ji a kowane lokaci cewa Allah yana ganin shi, ya san abin da yake yi a kowane lokaci. Ya san cewa wato yana ganin shi a sarari da kuma a ɓoye, abin da duk yake Allah yana sanar da shi. Sannan kuma yana lissafa mishi ayyukan shi, duk abin da yake Allah yana lissafa mishi, yana ƙididdige mishi shi, zai nuna mishi shi a ranar alkiyama cewa ga ayyukan da ya yi, a bashi takardar shi da kuma abubuwan da ta kumsa. To sannan kuma mutum ya kasance mai jin kumiyar saba ma Allah a bayyane da a ɓoye. An ganka ko ba a ganka ba, kana kiyaye dokokin Allah, kana jin tsoron saba mishi a fili da a ɓoye kenan. Ka ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine wani abu wanda yake cikin zuciya, wanda kuma wanda yake wato taimaka mutum ga kiyaye dokokin Allah, ya tsayo akan hanya ta gaskiya. Ka tsayo ga aikin da aka ɗora maka, wato na tarbiyya. Idan mai ba da tarbiyya kake, malami ko uwaye, ku tsayo da ayyukan da Allah ya ɗora muku, domin zai tambaye ku a ranar alkiyama. Ku ba da haƙƙin da aka ɗora muku kenan. Sannan sai mutum ya kyautata abin da aka bashi, ya kyautata wannan abin da aka bashi na tarbiyya, ya tarbiyyantar da ɗiyan shi ko ɗaliban shi bisa ga hanya ta gari. Sannan kuma duk abin da za shi, kada ya lura da wato abin da mutane za su kula da shi na maganganun mutane, na yabonsu ko na kushewarsu. Abin da duk yake yana domin Allah, bai damu da a zage shi ko a yabe shi ba. Duk abin da yake kuma zai yi, kyautata shi, shi yadda ya kamata, kamar wato ana ganin shi ko ba a ganin shi, saboda ya san Allah yana ganin shi, ko da kowa bai ganin shi ba, to duk abin da yake ya san Allah yana ganin shi kenan. Sannan sai ya kasance ya yi ƙoƙarin bibiyar hanya ta magabata na ƙwarai, ya zamo yana koyi da annabi da sahabban shi kenan, duk abin da zai faɗa ko ya aikata. Wannan shi zai taimaka mishi a kan nisantar duk abin da suke na saɓo da na wato shirka da na kafirce ma Allah da na bidi'o'i na ƙirƙiro abin da suka saba ma wato shari'a. Kenan wanda yake ƙoƙarin bibiyar mai annabi ya ce yana yi, mai annabi ya ce a bari yana bari, yana ƙoƙarin koyi da annabi da sahabban shi, to wannan zai taimaka mishi ya nisanci duk abin da zai kai shi ga wata shirka ko kafirci, ko kuma ya kai shi ga wato ƙirƙiro abubuwan da Annabi bai umarni da su ba na bidi'o'i, da kuma haɗawa a cikin abubuwa na haramun da ƙirƙire-ƙirƙire kenan. To abu na uku dai wanda yake magana akai shine siffa ta uku shine wato ƙasƙantar da kai, ka zama mai ƙasƙantar da kanka, kada ka zama mai girman kai, mai jiji da kai. Ya ce wannan siffa ce wadda take wato mai taimaka ma mutum ga kowane ɗan adam, malami ne shi ko ɗalibi ne shi ko ma wane ne, ya zama mai duk wannan abubuwan da ake faɗa sun shahi al'umma ta musulmi, wato ba sai malamai ba ko uwaye masu ba da tarbiyya, hatta sauran gama garin mutane su siffantu da duk wannan siffofi da ake gayi, domin ita tarbiyya ta shahi kowa ne. Kowa zan mutum nagari mai tarbiyya ta ƙwarai, sai al'umma ta gyaru kenan. To ya ce siffa ta uku ita ce bayan mun ji ta tsarkake aiki domin Allah, kana aiki domin Allah kake yi, ka tsarkake zuciyarka. Na biyu, kana kiyaye dokokin Allah, abin da ya ce kai kana yi, wanda ya ce ka bari kana bari. Abu na uku ya ce kaskantar da kai, ka zama mai kaskantar da kanka, kada ka zama mai girman kai, mai jiji da kai. To wannan tana taimaka maka akan samun rayuwa mai kyau a duniya da lahira, za ka samu tsira duniya da lahira don ka kiyaye wannan. Sannan ka kasance wato mai sauƙin hali, mai taushin hali, kada ka zamo mai tsauri, mai tsauraran mutane ko mai kaushin hali, mai tsanani. A ka zamo mai sauƙin hali, mai tausasawa a cikin al'umma. Kana tare da duk wanda kake tare da shi, kana mu'amalanta shi da hali mai kyau, hali na gari kenan. To wannan yana kasancewa cikin abu mai kyau wanda yake taimaka maka a rayuwa ta cikin wato kyakkyawan mu'amala da mutane. Ka kasance mai wato kame hushinka, mai ɓoye hushinka ko da an ɓata maka. Kada ka kasance mai yawan hushi, mai yawan fusata, mai yawan mai da martani da abin da aka mishi. A ka riƙa cijewa, kana wato kame hushi ko da an fusata ka, domin wannan zai sa ka samu kyakkyawan lada akan haƙuri da cijewa da kuma kamewa ga abin da aka yi maka, alhali kana da damar karama, to kana samun lada mai girma kenan. Sannan kuma kada ka wulaƙanta mutane, ka zamo mai girma mutane, mai wato kada ka zama mai wulaƙanta mutane, mai rena mutane. A ka riƙa girman mutane, kana wato ba su matsayinsu. Kada ka ɗauka kayan mutane ko kayan wani don kana da wata ni'ima ko wani abu da Allah ya baka, ka zama kana wulaƙanta mutane. A ka zama mai ƙasƙantar da kai, mai kuma wato nuna mutane kai baka hi su ba. Kada ka riƙa ɗaga sautinka akan wasu mutanen, kana ko dan kana shugabansu ko kana wani babba gare su, ka riƙa musu sowa da tsawa da musu magana ta reni da nuna musu su ba su isa ba. Misali, kana ɗaga kai kana nuna kahi kowa. A duka wannan siffofi ne mara kyau. Sai ka kasance wato kada ka yawaita gayan maganganu mara kyawu, ya zamo magana ka ko da yaushe kyakkyawan magana kake faɗi, magana ta ƙwarai kenan. Sannan kada ka yi girman kai, ka kasance mai wato rena mutane, mai wulaƙanta mutane, kana ɗauka ka hi kowa. A'a, ka zama mai ƙasƙantar da kai, mai wato nuna kai ba kowa ba ne a cikin mutane. Sannan kuma kana iya wato duk abin da baka san shi ba ko kana buƙatar shi, ka neme shi hatta ga na ƙasa gare ka. Misali, in ilimi ne, kada ka ɗauka ka hi ƙarfin wani ya sanar da kai, ko ka hi ƙarfin ka tai wani wuri ka nemo, ko ka hi ƙarfin wani ya gaya maka, ko wani ya sanar da kai wani abu na gaskiya, kai girman kai ka nuna shi bai isa ya gaya maka gaskiya ba. A'a, ko ƙaramin yaro ne na ƙasa gare ka ya nuna maka abin da yake daidai, ya gaya maka gaskiya, ya sanar da kai abin da zai amfani ka, to ka aiki da wannan, ka ɗauka cewa wato za ka yi amfani da gaskiya ga duk wanda ya faɗe ta, ba sai wani ba, ba sai wanda ka san shi ko kuma wanda yake sama gare ka ba. A'a, ko na ƙasa gare ka ya gaya maka abin da yake na gaskiya, za ka yi aiki da shi. Sannan kuma kada ka ji kumya tambaya abin da baka sani ba. Duk abin da ya ɓoye maka a cikin wato rayuwarka baka san shi, baka fahimce shi ba, to ka yi ƙoƙarin tambaye shi domin a sanar da kai, ko da ga wanda yake na ƙasa gare ka ne. Wato yana daga cikin duka wato abin da yake na ƙasƙantar da kai ga wato ɗan adam, yana zamo mai ƙasƙantar da kanshi. Kenan wannan duk siffofi ne wanda muke ji ga sunan ya jero mana, wanda za su amfani mutum a rayuwar shi ta duniya da lahira. Ayyukan shi yana tsarkake su domin Allah, kuma yana kiyaye ibadar shi, yana kyautata ta, yana sane da cewa duk abin da yake Allah yana ganin shi kuma zai tambaye shi. Ya zama mai jin tsoron Allah, mai kuma ibada domin Allah. Abu na uku gashi wanda muke akan shi ne ƙasƙantar da kai. Kada ka zama mai girman kai, mai jiji da kai, mai raina mutane, mai wulaƙanta mutane, mai nuna ma yayan mutane wato da sauransu. To wannan shine darasi Darasinmu na yau insha Allah.